Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa, barkanmu da haɗuwa wannan tashar namu mai albarka. Za mu ɗan yi tattauni game da yaƙin Amurka da Iran da Isra'ila. A yau me ke faruwa? Iran ta yi wasu mugayen are-are masu ban tsoro ga maƙiyansu a yau, inda kwamandan hedikwatar rundunar sojojin Iran da ke yi wa laƙabi da Khatam al-Anbiya ya ce, salon yaƙin ƙasar ya sauya daga kare kai zuwa ƙaddamar da are-are. Don haka mun sauya salon yaƙin. Kafofin yaɗa labarai Iran sun ce, Manjo Janar Abdullahi ya ce tuni ƙasar ta ƙera sabbin makamai na zamani, waɗanda da su ya ce za su wargaza shirin waɗanda yake kira da cewa su ne maƙiyansu. Rahotanni da wasu hotuna sun fara fitowa na ɓarnar da hare-haren Iran suka yi a biranen Dimona da Arad da ke kudancin Isra'ila da muka bayar da rahotonsu a baya. Harin Arad ya lalata gine-gine masu yawa tare da haifar da ƙaton rami mai matuƙar zurfi a wannan wurin. Can ma a garin Dimona, harin makami mai linzamin Iran ya kauce wa na'urar sararin samaniyar Isra'ila. Mutane da dama ne suka jikkata a harin na Dimona mai nisan kilomita 13 daga cibiyar binciken nukiliya ta Iran. A wani ɓangare kuma za mu ji yadda Iran take amfani da wannan yaƙin wajen ƙara bunƙasa tattalin arzikinta. Wani ɗan majalisar dokokin Iran mai suna Alaeddin Boroujerdi ya yi iƙirarin cewa ƙasar na karɓar dala miliyan 2 ga wasu jiragen ruwan da ke bi ta mashigar Hormuz yayin wata hira da wani gidan talabijin na ƙasar a yau. Mr. Boroujerdi ya ce sabuwar gwamnatin ƙasar ta saka wannan dokan a mashigar Hormuz kuma yaƙin ne ya janyo hakan. Ya ƙara da cewa hakan na nuna cewa hukumomin Iran na da dama da haƙƙin Jamhuriyar Musulunci da ke da shi. Ma'aikatar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce fiye da mutum 160 ne suka samu munanan raunuka a ƙasar bayan harin makami mai linzami da Iran ta kai garuruwan Dimona da Arad da ke kudancin ƙasar. Jami'an ma'aikatan sun ce mutum 84 ne suka jikkata a garin Arad, yayin da a Dimona sun kai 78 bayan da makamin Iran mai linzami ya faɗa kan garuruwa waɗanda ke kusa da cibiyar nukiliyar ƙasar. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya wato IAEA ta ce ba ta da labarin samun kowace irin ɓarna da aka yi a cibiyar binciken nukiliya da ke da tazarar kilomita 13 daga garin Dimona. Tun da farko kafofin yaɗa labaran Iran sun ce harin martani ne ga harin ranar Asabar da Isra'ila ta kai wa cibiyar nukiliya ta Iran ta Natanz. Hukumar IAEA ta ce ba a samu rahotannin tashin tururin iska ba bayan harin da aka kai zuwa can cikin Natanz. Shugaba Donald Trump ya yi barazanar tarwatsa duka tashoshin samar da lantarki na Iran idan har gwamnatin ƙasar ba ta buɗe mashigar Hormuz ba cikin kwana 2. Mashigar Hormuz na ɗaya daga cikin manyan mafiya muhimmanci na jigilar mai, kuma ga duk wani mataki na rufe wannan za ta iya haifar da illa sosai ga tattalin arzikin duniya. Wannan dai ba shi ne karon farko da Trump ke barazanar kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran ba. A ranar Alhamis ya ce Amurka za ta tarwatsa tashar samar da iskar gas ta South Pars. Iran ɗin ta mayar da martani da cewa muddin aka kai wa kayayyakinta na mai, ba makawa za ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare kan dukkanin. Hukumomin Saudiyya sun umarci babban jami'in soji na ofishin jakadancin Iran da wasu ma'aikatan ofishin guda huɗu da ke Saudiyya su fice daga ƙasar cikin 24 hours. Matakin na zuwa ne bayan da Saudiyya ta ayyana su a matsayin waɗanda ba ta da maraba da su. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta fitar ta ce, ci gaba da hare-haren da Iran ke kai wa ƙasar na nuni da faɗaɗa yaƙin, kuma zai yi tasiri sosai a kan dangantakar Iran da maƙwabtanta. Iran dai na kai hare-hare kan ƙasashen maƙwabtanta da ta zarga da baiwa sojojin Amurka sansani a cikinsu. Wannan dai ya biyo baya bayan harin da Isra'ila da Amurka suka ƙaddamar a kan Iran wato ran 28, wanda ya sanadiyar mutuwar shugaban jagorancin addini ta Iran wato Ali Khamenei. Ƙasar Iran dai ta yi wani babban hari wanda ya girgiza Turawan Yamma a jiya-jiya.
Inda ta kai hari da makamai mai linzami guda biyu can inda ake kira da Diego Garcia, wato wani sansanin sojan Amurkan da ke can Burtaniya. Wannan harin dai ya matuƙar girgiza hankalin Turawa sosai, saboda a zatonsu ƙasar Iran ba ta da makamin da zai iya yi wannan tafiya mai kilomita mai tsayi haka. Ƙasar Iran dai an santa da kilomita 2000 ne na duk makamanta na missiles wanda take yin yaƙe-yaƙe da su da wanda take ƙerawa. Amma kuma wannan gwajin makamin da suka yi ya yi tafiyan kilomita 4000 zuwa wannan sansanin sojojin Amurkan da ke Burtaniya. Lamarin da ya tayar da hankalin Turawan Yamma da shugabannin duniya da cewa lalle lalle in ba hankali ba, Iran za ta iya ƙera makamin da zai iya zagaye kowane ƙasa a cikin Europe. Wannan makamin da kuna gani sabuwar makami ne wanda ƙasar Iran ta fitar da shi a shekaran jiya, inda ta kai wannan hare-haren guda biyu ta harba su wanda suka yi tafiyan zango kilomita 4000. Ƙasar Isra'ila ta razana da irin wannan ƙarfin makamin da ƙasar Iran take amfani da su wajen kai mata hare-hare da kuma kai hari kan sansanonin sojojin Amurka da ke Burtaniya. Lamarin da ya tayar da hankalin Donald Trump da cewa lallai lallai Iran tana son ta zama annoba ga duniya, sannan kuma in ba su tashi sun tsaya sun daƙile wannan shirye-shiryen da Iran take yi ba, lallai za a samu matsala. Kowane ƙasashen da yake yankin Gabas ta Tsakiya na fuskantar munanan hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa. Sannan kuma su ma Turawan Yamma su san da cewa suna ƙarƙashin ikon makamin roka na ƙasar Iran. A duk sanda suka ba da sansanoninsu ga Amurka aka yi amfani da su aka kai mata hare-hare, to wannan ƙasan za ta fuskanci hari mai muni matuƙa, saboda ba za a taɓa yin amfani da sararin samaniyansu a kawo musu hari su tsaya suna kallo ba. Ƙasar Iran ta gigitar da hankalin Turawan Yamma sosai, saboda duk a tunaninsu da kallon da suke ma ƙasar Iran, duk ƙere-ƙeren makamin da take na makaminta na mai linzami baya wuce tazarar gudun zangon kilomita 2000. Wannan yana tabbatar muku da cewa kenan Iran ba fa iya yankin Europe za ta iya kai ma hare-hare ba, har ma cikin ƙasar Amurka tana da wannan cikakken burin, saboda har yanzu tana kan ƙera makami wanda zai zarce kilomita 10,000, wanda ake kiran shi ICBM, wanda yake da gudun tazarar kilomita 10,000, wanda shine makamin da zai iya wucewa har cikin ƙasar Amurka da kanta. Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da ƙera manya-manyan makamanta, sannan kuma tana ƙara jan kunne ma Turawan Europe da NATO guda. Duk ƙasan da ta kuskura ta ce za ta sako kai a wannan yaƙin da take fafata da Amurka, to fa sunan wannan ƙasan sorry, saboda ba za ta yi mata da sauƙi ba, za ta mayar mata da martani ne mai zafi wanda zai gigita hankalinsu su san da cewa Iran fa ba Venezuela ba, Iran fa ba Afghanistan da Iraki ba.